Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin as-sadiqil wa'dil amin. Amma ba'd. ‘Yan uwa musulmi, muna taya junanmu murna na zagowan shekaran da aka haifi shugaban halitta, annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika shekaran da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam, da watan da aka haifi annabi, da ranan da aka haifi annabi, babu wani rabon da musulmi ya taɓa samu a duniya kaman wannan shekara da wannan wata da wannan rana. Saboda ba dan manzon Allah ba da ba mu shiryu ba, ba dan manzon Allah ba da ba mu san Allah ba, ba dan manzon Allah ba da ba mu sanya ya za mu bauta ma Ubangiji ba. Manzon Allah ya zo ya same mu muna cikin jahilci, muna cikin wauta, muna cikin shirka da kafirci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da addini mai haske. Allah yana faɗa mana, wazkuru iskuntum a'dha'an fa'alafa baina iskuntum a'dha'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Allah ya ce ku tuna lokacin kuna cikin, wato kuna abokan gaban juna. Kullum larabawa yaƙi suke yi, suna faɗa da junansu, suna kakkashe junansu, sai su yi shekara 40 suna yaƙi, yaƙin da babu gaira babu dalili. Amma da zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsamo al'umma gabaki ɗaya su a shekara 23, ya ɗaura su akan hanya mai ƙwaya ɗaya, wanda yau annabi sallallahu alaihi wasallama hijiransa shekara 1443, amma har yanzu addinin manzan Allah bai tsufa ba. Har yanzu ba a zo zamanin da da a ce wannan zamanin ya wadata ga barin tsare-tsaren da manzon Allah ya yi ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da alkhairin da ba za mu iya biyansa da komai ba, ko da za mu zara rayukanmu mu ba wa manzon Allah kyauta, wallahi bai kai ya biya manzon Allah alkhairin da ya zo mana da shi ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sha wahala ƙwarai da gaske domin ya isar da saƙon nan da Allah Ubangiji ya turo shi da shi. Tun yana ƙarami mahaifiyarsa ta rasu, tun yana ciki mahaifinsa ya rasu, tun kafin ya kai wasu shekarun da zai mallaki hankali irin wato shekara na balaga, manzo Allah ya rasa duk wani wanda zai dafa masa. Sai ya zamanto annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin kulawa ne na Ubangiji, ba su da dukiya, ba su da mulki, ba su da komai sai Allah ta'ala. Amma wannan annabi shine Allah ya shirya shi domin ya zo ya tunkari mutanen duniya gabaki ɗayansu, ya fito da su daga kwazazzabo da rami na jahilci da kafirci, ya saka su akan hanya madaidaiciya. Annabi sallallahu alaihi wasallama mutanensa sun yi masa cutarwa daban-daban. Wa qalahu fa hanna juz'un ilaihi wa abahu fa waddahu al-ghuraba'u akhrajuhu minha fa awahu gharun wa hamathu hamamatun warqa'u. Sun ki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya so shi. Sun fitar da manzon Allah daga garinsa, Allah ya kawo shi garin da ya fi masa jin daɗi da kwanciyar hankali fiye da garinsa. To lallai manzon Allah ya cancanci mu ba da koman mu domin girmama shi, domin kambama shi, domin riƙo da hanyarsa, domin yaɗa manufofinsa sallallahu alaihi wasallam. Duniya ba za ta taɓa wadatuwa ga barin annabi Muhammadu ba. A yau waɗanda suke bin annabi a duniya su ne ɗaya cikin kashi uku na mutanen duniya, duk mabiya annabi Muhammadu ne, duk mabiya annabi Muhammadu ne. Sai ka duba ka ga annabin nan da ya zo maraya ne shi, har ana ce masa marayan gidan Abu Talib, marayan gidan Abu Talib, marayan gidan Abu Talib. A shekara 23 da yayi yana kiran mutane, a shekara 23 ya canja jaziratul Arab, al'umman da suke yaƙi, al'umman da ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba, wanda suka iya rubutu da karatu ba su shige mutum bakwai ba gaba ɗaya cikin al'umman Larabawa. Shi kansa annabin bai taɓa rubutu ba, kuma ba a taɓa ganin ya ɗauki littafi yana karatu ba, amma wannan annabi shi kaɗai ya ceto mutane, ya saka su a hanya madaidaiciya a shekara 23. A wannan kawai in ka yi wannan tunanin a kwakwalwanka za ka gane annabi Muhammadu na daban ne, na daban ne shi. A shekara 23, ba gari ɗaya ba, ba daula ɗaya ba, duniya gaba ɗaya ka jijjiga ta ka dawo kan gwadabanka, ba da mulki ba, ba da dukiya ba, wannan sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ba mu da abin da za mu biya ka ya Rasulullah, sai dai ya Rasulullah muna son ka koda mu masu rauni ne, kuma mun san soyayyan annabi yana amfanar da mutum koda ba musulmi ba ne. Ya tabbata kamar yadda Bukhari ya rawaita hadisi mu'allaqi, lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wata mai suna Suwaibatul Aslamiyya, ku gane na Abu Lahab, ta zo da gudu wajen Abu Lahab ta ce masa ɗan ɗan uwanka ya samu ƙaruwan ɗa namiji kyakkyawa.
Tsaban farin ciki Abu Lahab ya ce ki je na ‘yanta ki, ke ba baiwa ba ne. Saboda wannan ‘yanta ta da ya yi, bayan Abu Lahab ya mutu da shekaru, aka yi mafarkinsa aka ce kana wani hali? Ya ce ina cikin azaba, ina cikin damuwa da raɗaɗi, amma kuma duk ranar Litinin Allah yana sassauta min azaba, ina tsotsar ruwa daga yatsu na ƙwaya biyu, kuma Allah yana sassauta min ne sabila da na ‘yanta Suwaibatul Aslamiyya lokacin da ta zo min da labarin haihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wani yake cewa, Nasiruddin Dimashqi yake cewa, iza kana hadha kafirun jaa dhammuhu bitabbati yadahu fil jahimi mukhallada, ata annahu fi yawmi al-ithnain da'iman yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada, fama zannu bil abdi allazi tula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Ya ku ‘yan uwa, mu riki waɗannan kwanaki wajen yawan yin ibada, mu riki waɗannan kwanaki wajen yawan yin salati wa manzon Allah. Yanda wasu suke ganin cewa wannan wani kwanaki ne na shagali, wannan wani kwanaki ne na kawai mutum zai yi abubuwan da ya ga dama, wannan ba haka ba ne. Wannan kwanaki ne na ibada da mutum zai nemi kusanci da Allah, ya bauta ma Allah, ya nemi kusanci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu suna so su soki maulidin manzon Allah, sai su ce ai Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'ut tabi'ina ba su yi ba. A'a, suna buƙatan su koma su san me ake nufi da mauludi, menene mustalah ɗin mauludi yake nufi. Abinda mauludi yake nufi shine idan an ɗauke shi a larabci, to zarfu zamanin ne ko zarfu makanin wanda almasdarul mimi suke ce masa, ma'ana zamanin da aka yi aihuwa ko kuma zamani ko kuma guri, abin da yake nufi kenan. Amma idan an ɗauki mauludi a mustalah na su waɗanda suke yin mauludin, za su ce maka mauludi shine farin ciki da murna da zuwan Annabi Muhammadu. Kaga idan kuwa mauludi shine farin ciki da murnan zuwan Annabi Muhammadu, kowane musulmi wajibi ne yayi farin ciki. Duk musulmin da baya farin ciki da zuwan manzon Allah, wannan ba musulmi ba ne. Ko da misali zaka ce kai baka yadda ba, kai ba za ka yi mauludi ba, to ɗauko wani sunan daban, amma dai kai murna da samuwan manzon Allah. In dai kai murna da samuwan manzon Allah, ko baka ambaci abin da suna mauludi ba, sunansa maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbata annabi ya yi azumi ranar Litinin, aka ce don me yasa kai azumi? Yace zaka yawmun wulidtu fihi, wannan ranan da aka haife ni ne. Kaga ashe annabi ya keɓance wannan ranan da wani girmamawa na musamman, da wani darajantawa na musamman. Kuma abin da ya kamata ƴan uwa su gane, a zamanin manzon Allah akwai mustalahatu da dama wanda babu su. A zamanin manzon Allah babu wani mustalah wanda ake ce masa wato tafsirin alqur'ani da sunan tafsiri, ba wani mustalah da ake ce masa fikihu, ba wani mustala da ake ce masa usulul fikihi, ba wani mustala, kai hatta tahajjudi da ake yi cikin dare mata su fito ko kuma za a taru a yi sallah a masallaci, ba wani mustala sunansa tahajjudi a zamanin manzon Allah wanda ake taruwa ake irin wannan ibada. Amma daga baya aka ambaci waɗannan mustalahatu ɗin kuma suka zama ibada. To kamar yadda a zamanin manzon Allah babu sunan wani taro sunansa mauludi, amma dai akwai shi cikin ɗabi'u da rayuwar manzon Allah tare da sahabbansa. Idan mun ɗauki maulidi a matsayin a karanta wa mutane darajojin manzon Allah da girman manzon Allah, to ai ko da ba mu ambace shi maulidi ba, a ambace shi maulidi ba a zamanin manzon Allah, ya tabbata annabi ya zo ya samu sahabbai sun zauna suna taɗi irin na falalan annabawa. Wannan yana ce ba wanda yake da ban mamaki kaman annabi Musa, shi kalimullahi ne. Wannan yana ce ba mai ban mamaki kaman Isa, shi ruhullahi ne. Wannan yana ce ba mai ban mamaki kaman Ibrahim, shi Khalilur Rahmani ne. Annabi da ya zo ya ji su bai she ku tashi ku watse, wa ya saka ku ku zauna kuna tarihin annabawa, wa ya aike ku? Annabi bai yi haka ba. Da ya zo sai ya ɗaura musu akai, sai ya musu nasa maulidin, sai ya ce ala wa ana habibullahi wala fakra, ala wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu wala fakra, ala wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa. Lallai a zauna a karanta tarihin manzon Allah da rayuwar manzon Allah da darasi na siran manzon Allah, babu abin da musulmi suke buƙata a wannan zamanin kamar shi. Sabila da abubuwan da muka rasa shine sanin halayen manzon Allah da ɗabi'un manzon Allah cikin al'umman mu, shi yasa muka lalace, shi yasa al'amura suka koma baya. Amma ma dama mun tsaya a gurin manzon Allah, to ba za mu taɓe ba. Saboda haka ina kiran kowane musulmi, ban ce sai iya ɗan ɗariƙa ba, ko kai ba ɗan ɗariƙa ba ne, ka yi murna da samuwan annabi ko da baka ambace shi maulidi ba, ta kowane irin kama ne, domin ka tabbatar ma annabi da kai ɗin nan kana cikin al'ummansa, kuma kai ɗin nan masoyinsa ne. In ka ga dama ba sai ka ambace shi maulidi ba, in ka so ka ce walima, ka ce ku zo na muku waliman farin cikin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A ƙarshe, Nasiha dangane da abubuwan da suke faruwa ranan zagagari na bikin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da suke faruwa na cuɗanyan maza da mata, abubuwan da suke faruwa na a jinkirtar da sallah ba a yi akan lokaci ba, abubuwan da suke faruwa na kiɗe-kiɗe wanda suka kece ma shari'ar musulunci, abubuwan da suke faruwa na raye-raye wanda wannan abin ya saba ma al'ada kuma ya saba wa musulunci. Ina kiran ƴan uwanmu mu nisanci waɗannan abu. Kar mu zaci cewa ranar rana ne na holewa da shagalewa. A'a, wannan ranar rana ne na murna da daraja. Duk abin da ka san tsaraici ne a al'adanka, tsaraici ne a addininka, to bai halatta ka aikata shi a wannan rana ba. Amma wanda suke sukan maulidi da cewa ana kiɗa ana rawa, to ai lalace wanda ko abin da wasu suke yi wanda bai dace ba, ba zai sa a ce abin gaba ɗayansa baya da kyau ba. Muna kiran waɗanda suke shigowa da munanan abubuwa su nisanci haka. Mu kula da 'ya'yayenmu kafin su fita gurin maulidi, mu musu nasihu, mu faɗa musu abubuwan da za su kula da shi, mu kula da abubuwan da duk za mu aikata, mu san cewa duk abin da ka raba shi da Annabi Muhammadu babban al'amari ne. Ba za ka zo kana rawa irin wanda ya saba ma tarbiyya ka ce ka yi wannan rawan wa manzon Allah ba, wannan bai dace ba. Ba za ka zo ka ƙi yin sallah akan lokaci sannan ka ce kai kana yi wa manzon Allah ba ne. Ga abin da manzon Allah ya ce maka kai ba ka yi ba, ka je ka ce kana yin mauludinsa ne. In dai kana mauludinsa ne, lokacin sallah in ya zo ka dakatar ka je ka bauta ma Allah ta'ala. Wannan shine abubuwan da ya kamata. Kuma muna roƙon 'yan uwa su bi duk hanyoyin da za a kawo yadda za a yi wannan taro lafiya a gama lafiya. Muna roƙon gwamnati ta ba mu tsaro ciki da waje domin a yi wannan taro lafiya a gama lafiya. Samarukan da suke kawo fitintunu da faɗa da sauransu dukka a sa ido a kansu. Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Maulan mu Shehu Allah ya ƙara masa lafiya. Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan sunnan manzon Allah. Allah ya ƙara mana ƙaunan manzon Allah. Allah ya sa manzon Allah ya cece mu. Allah ya sa manzon Allah ya cece mu. Allah ya sa manzon Allah ya cece mu. Allah ya sa manzon Allah ya shiga cikin al'amuran mu. Abinda muka yi ba daidai ba, Allah ya gyara mana dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulana Shehu Tahiru, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.